Allah masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin siyasar mu a yau da yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan Bambirin Tarayya Abuja. Kamar yadda na bayyana muku kafin zuwa hutun takaitaccen lokaci, na bayyana muku cewa mun karɓi bakoncin Honorable Umar Musa Gital, masani akan harkokin tsaro, tattalin arziki. Honorable, barka da shigowa. To alhamdulillah. Bari mu kalli wasu ababe, musamman wasu muhimman batutuwa guda, wato guda ɗaya zuwa biyu a ɓangaren abin shafi harkar tsaro, kuma mu dawo kan siyasar Najeriya. Idan lokaci ya samu mu taɓa ɓangaren abin shafi tattalin arziki. An jiyo ƙaramin minista wato a na tsaro, wato tsohon gwamnan jihar Zamfara Bello Matawalle, inda ya magana cewar za su iya kawo ƙarshen wato a tsaro a Najeriya a daga nan, ya ce insha Allah rabi daga nan zuwa ƙarshen shekarar 2024, wanda kuma ita ma gwamnatin tarayya ta faɗi lokacin da za ta kawo ƙarshen 'yan bindiga a Najeriya da dai makamantansu. Waɗannan maganganu an jima ana ta maganan su, wanda ma tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari an taɓa masa tambaya dangane da wato ƙungiyar ta Boko Haram da ta bulla a wancan lokaci ɗin, yana maganan ma waye Boko Haram, me ma Boko Haram. Ya taɓa yin maganan cewa a cikin wata 3 zai iya share wato ita Boko Haram a wannan lokaci da shi wato Muhammadu Buhari wannan magana. Me za ka iya cewa ta kuma wasu hanyoyi za a iya bi domin kawar da waɗannan 'yan bindiga da suka addabi al'umma, suka hana wato ƙasar ci gaba, kuma ake fakewa da su a wani sashen ana fitar da wasu magudan kuɗi domin harkar tsaro?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Wato da farko sai mu gode wa Allah da ya kawo mu wannan lokaci kuma muna cikin rayayyu a cikin al'umman duniya. Na farko abin da za mu yi fata suka yi kuma mana Allah tabbatar. Za mu duk mutumin da ya ce zan kawo ƙarshen abin da ya dami mutane, to da farko za ka yi fata Allah tabbatar, kada ka kawo shakka a ciki, ka ce Allah ya tabbatar, saboda tsaron nan ya dami kowa. Duk mutumin da ka gan shi ɗan Najeriya yanzu ba wanda zai ce shi hankalin shi a kwance, sai masu mora, masu arziki a ciki da masu wanda suke kidnapping ɗin, su ne kawai suke mora. Amma tun da shi ƙaramin ministan tsaro wannan abu ya fi yawa a jihansa ta aihuwa, kuma ya yi musu gwamna shekara 4, ya san menene damuwan. To tun da ya fito ya faɗi haka, ban yi tsammanin haka kawai zai kirkiro magana ya faɗa don zaƙin baki ba. Ga kuma kamar yadda kace gwamnatin tarayya ma ta goyi bayan wannan magana, ta ce haka ne. To muna kyautata zaton hakan ya tabbata. Baya da za mu yi mu ce a'a kada ya tabbata, domin rashin tsaron nan ya kai matuka wanda duk masu sharhi irin mu mun yi ta maganganu a kai, mun kuma kawo mafita. To alhamdulillah, wato ina gani gwamnatin tarayya da gaske take yi a harkan tsaro. Kwanan nan kira-kirayen da muka yi, muka faɗi irin 'yan sandan da ya kamata a sa. Kwamishinan 'yan sandan da aka kai shi jihar Zamfara, Shehu, wani dan birnin Kebbi, dan Kebbi makwabta, wato jajirtacce ne kuma ya san aikinsa. To tun da muka ga gwamnatin tarayya ta tura shi a irin korafe-korafe, wasu abu ba sai mun zo mun faɗa muku a nan cewa ga abin da muke ba. Na biyu suka sake ɗaukan Ali Audu suka ba shi Kaduna cewa ya zama kwamishinan 'yan sanda a wannan gurin. To ina roƙon mutanen da Allah ya sa su a wa'innan jihohin, tabbaci sun samu kwamishinan 'yan sanda masu ƙarfi, masu kuma ƙoƙarin yaƙi da wannan abu, su ba su haɗin kai, su dinga ba su information da za a yi maganin wannan abu. Watan abin da ministan tsaron ya faɗa, ina ji in ka lura kaga canje-canjen musamman a ɓangaren 'yan sanda. A ɗauki Ali Audu wanda ya ƙware a harkan tsaro a bashi Kaduna a matsayin kwamishinan 'yan sanda. To sai na yadda mu irinmu muka yadda cewa lailai gwamnatin tarayya da gaske take yi ta yaƙi wannan abu, ta ɗauki ɗan ba akan yaƙin. Ba wanda zai zo ya ga kamar Ali Audu yana kwamishinan 'yan sanda, duk inda ya riƙe a jiha na ta Bauchi ya riƙe mataimakin kwamishinan 'yan sanda. Barin gurin da ya yi ba mu yadda ba, muka ce a dawo da shi a jihar Bauchi. Da aka ba shi kwamishinan 'yan sanda ya zama kwamishinan 'yan sanda, ni da kaina na gaya wa gwamnan jihar Bauchi cewa ka nemi a kawo maka Ali Audu a jihar Bauchi ya zama shine kwamishinan 'yan sanda. Aka kai shi border community, border patrol. Muka ce ba mu ya za a ɗauki ƙwararren ɗan sanda a kai shi irin wannan guri. To tun da aka ɗauke shi aka ba shi Kaduna, na tabbatar cewa gaskiya yaƙin nan da gaske suke so su yi. Na yadda cewa gwamnatin tarayya da gaske suke, amma su ma 'yan jihar Kaduna su ba shi goyon baya domin ya cimma buri. Wasu ba su sani ba, Uncorruptible, kuma da gaske yake yi. Da gaske yake yi, yayi yaƙi da 'yan iska da 'yan ta'adda, da gaske yake yi. Haka kwamishinan 'yan sandan jihar Zamfara, ba wai sauran kwamishinonin 'yan sandan ba su da ƙoƙari ba ne, a'a, suna da ƙoƙari, amma wa'innan jajirtattu ne, da Usaini Gumel na Kano. Wa'innan jajirtattu ne wanda ni zan iya zuwa a ko ina ne in ba da shaidan cewa wa'innan ƙwararrun kwamishinonin 'yan sanda ne. To tun da gwamnatin tarayya ta tura wa'innan mutane a wa'innan jihohin, ina roƙo a sake kawo wani na Katsina ma yana ƙoƙari, amma a kawo wani jajirtattu a aje su a irin waɗannan guri. Tun da na ga suka tura suka ba wa'innan, to na tabbata cewa gwamnatin tarayya, kamar yadda ƙaramin ministan tsaro ya faɗa, da gaske suke yi. Abinda nake ƙoƙari shine 'yan ƙasa su ba da haɗin kai, kuma duk mutumin da ya fata na garin Lamiri, ku ne Hausawa amma kuna cewa fata na garin Lamiri, sun yi fatan cewa za su iya kawo ƙarshen, kuma suka ɗauki ɗan ba suka fara, kowa ya gani. Idan mutum bai sani ba, wa'annan kwamishinonin 'yan sandan da na lissafa ka, wallahi tallahi ba mutumin da zai je wani lalata harkan tsaro su ƙyale shi daga cikin 'yan sandan da 'yan gari. Kuma ko kai dan wane ne, ko dan gwamnan Kaduna ne yayi wani abu, ban yi tsammanin Ali Audu zai bar shi ba.
Masana masu iya magana suna cewa wato da ɗan gari akan ci gari. Wani buƙatuwa ake da shi na wajen al'umma su kuma na neman haɗin kansu domin ganin cewa sun ba waɗannan hukumomin tsaro, domin duk jajircewarsu suna buƙatan haɗin kai ga al'umman jiha?
Wato shi yasa na ce 'yan ƙasa, 'yan jihohin su ba su haɗin kai, sarakuna su ba su haɗin kai, malaman addini su ba su haɗin kai. Kada su kama wani don kana alaka da shi ka ce ka samu wa'annan kwamishinan 'yan sandan su ce su bari. Tun da gwamnatin tarayya da gaske take yi, ta ɗibo wa'annan jajirtattun 'yan sanda, kowa ya san su a hukumar 'yan sanda ta ƙasa cewa wa'annan mutane ba su yarda da wargi wajen tsaron ƙasa ba. Aka ɗauki jihohin da suke da fitina aka ba su. To su wa'annan da suke wa'annan jihohin, ni ina ɗan Bauchi, yana Ali Audu yana mataimakin kwamishinan 'yan sanda. Rubuta aka cire shi, muka ce a dawo da shi, sanda aka ƙara masa girma ya zama commissioner, full commissioner of police. Muka je, ni da kaina nace a kai mana shi ya riƙe mana jihar Bauchi, saboda ƙwararren ɗan sanda ne da ya san haƙƙinsa. Haka shi Shehu Dalinjan, wanda shi dan birnin Kebbi ne, wanda ya ƙware akan harkar tsaro. To tun da gwamnatin tarayya ta zaɓo wa'innan su Usaini Gumel suka kai su waɗannan wajejen, to na yadda cewa da gaske suke yi, ba cika baki ba. Kuma 'yan wa'innan jihohin su ba su dama, su ba su goyon baya, domin babu Usaini Gumel a Kano a ce ɗanka yayi wani abu, ko ɗan shi Abba Gida Gida ne wani abu, Usaini Gumel ya kama shi, ba zai sake shi ba. Ko ɗan Ganduje ne wanda shine shugaban fatin mu na ƙasa yayi wani abu, ba zai sake shi, sai an hukunta shi. To haka Ali Audu, haka Shehu, duk wa'innan 'yan sanda tun da gwamnatin tarayya ta tura wa'innan gurin, ba ni da wani alaka da su, amma aikin su ne yasa muke da alaka da su. Sun san aikin, kuma gwamnatin tarayya ta yarda cewa za ta yaki wa'annan fitinannu, ta tura wa'annan 'yan sanda. To abin da ni nake goyon baya shine ina roko mutane su ba su goyon baya domin su cimma. In ba goyon bayan al'umma ba za su cimma abin nan ba. Kuma kada su kama ɗanka ka ce wai kai a je a sake su, ɗanka baya cikin fitinannu. Ka bari in za su kai shi gaban kotu. Su ba 'yan kama ne a kashe mutum kawai a ɗauki rai ba, za a kai ka kotu, kuma alkalai su taimaka musu, su taimaka musu, tun da gwamnatin tarayya ta ɗo ɗan ba na yin aiki. Tun da akan 'yan sanda dai mun gani, mun ga zahiri. Sauran soja, ai Lagbaja da aka bayar da chief of army staff da aka bar shi a Kaduna, shi yasa muka samu wa'annan hanyoyin ake ta bulla ana tafiya. To yanzu shine chief of army staff. Aka ɗo ɗan Kaduna shine chief of defense staff. Aka ɗo wa'innan jajirtattun 'yan sanda wanda kowa ya san su kwarewa a harkan tsaro, aka ba su wa'innan jihohi. To mutane su shiga taitayin su, 'yan bindiga su shiga taitayin su, domin ba za su bar su ba. Haka ko mai sane ba za su bar shi ba. To don haka mutanen da ke Allah ya yi zaman su a wa'innan jihohin, da 'yan ƙasa da wanda Allah ya yi zaman su a wa'innan jihohin, su ba wa wa'innan kwamishinonin 'yan sandan power, su kuma ba su goyon baya, su kuma taimaka musu da addu'a. Ina kira ga malaman addinin Musulunci da na addinin Kirista da wanda ma ba su yadda ma akwai Allah ba, duka su ba wa'annan 'yan sanda goyon baya domin su samu a yi maganin tsaron nan. Tun da gwamnatin tarayya da gaske take yi, in ba da gaske take ba ta tura wa'annan 'yan sandan gurin ba. Da gaske take yi.
To baya ga waɗannan abin shafi ɓangaren a harkar tsaro, har yanzu 'yan Najeriya suna ta tsumayen jiran Wato sakamakon binciken da abin da ya faru a jihar Kaduna na wannan wato a lokacin da jirgin soji ya yi wato samu kuskuren jefa bom akan wasu masu maulidi a karamar hukumar Igabi ta jihar ta Kaduna. Me za ka iya cewa?
Wato mutane suna da gaggawa ne. Wa'annan da Allah ya ɗauki rayuwarsu haka sun yi shahada.
Na.
Mu a musulunci mun yarda cewa sun yi shahada, cikawa mai kyau.
Na.
Yawwa, tunda mutumin da aka kashe shi ba tare da hakkinsa ba. Amma mutane su daina gaggawa. Bincike in suna za a yi fa bincike ba a gama ba a za a ce wa mutane gashi. Ai gwamnatin da gwamnati ta ce za ta yi, gwamnonin arewa gaba ɗaya suka taru a Kaduna suka ce dole sai an yi, kuma za a yi da gaske, za a yi wannan bincike. To mutane su daina gaggawa, su ba su lokaci.
Na.
Ɗa ne ya yi laifi, uba ya ce zan bincika dalilin da wannan yaron ya yi laifi. To kada ka ce ina binciken yake. Ku ba su goyon baya, kuma yi haƙuri, mutane su yi haƙuri, kada su sa a yi maza maza binciken da bai kammala ba a zo a bayar. Su ba da dama cewa gwamnati ko da shekara ta ɗauka ta ce za ta yi binciken, wa ya sa ka, wa ya ba da umarni, waye ya yi, waye kaza.
Na'am.
Ba wai bincike ne da za a zauna a rana ɗaya kawai ko kuma a zo a ga mutane ga matsayin iya binciken da aka yi ba. Shi mai kula da tsaro na ƙasa, Chief of Defense Staff, ya tabbatar da cewa sun yi kusan kammala bincikensu.
Na'am.
To tun da haka ne, a ba su goyon baya, a kuma yi shiru, a hada da addu'a. Waɗanda suka mutu fa ba su cewa fa ba wai da a dawo da ransu ba ne.
Na'am.
Mu muna musu fatan Allah ya ji kansu, ba za a dawo da ransu ba. Bincike ne za a yi a ga waye yayi kuma a hukunta. Kaga wanda ya je kai hari a headquarter yan sanda a Adamawa, sojan, kaga an kore shi.
Ƙwarai da gaske.
Da aka gama bincike an kore shi. To a sai kenan hari ne aka kashe mutum biyu suka kore shi. Ka san kenan waɗanda suka kashe dubban mutane ba za a bar su ba.
Ga wanda ma suka ya kashe malamin addinin musulunci daga jihar Yobe.
An yanke masa hukunci.
An yanke masa hukunci ƙwarai da gaske.
To kaga dole ne mutane su daina sauri, a yi a hankali, kuma za a hukunta su.
Na daina gaggawa. Na mu daka abin da shafi siyasa, mu shiga jihar Rivers inda ake ta tirka-tirka tsakanin shi wato a gwamna Fubara tare da wato wanda ake ganin ubangidansa ne magajinsa wato a shi wato Nyesom Wike.
Duk
An taki ci taki cinyewa, duk da ma dai yanzu an ga cewar a wannan sati da an gansu a sun yi taro da shugaban kasa wanda shi Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya shiga tsakanin su, wanda aka kawo wasu ababe wanda da akwai yunkurin ma tsige shi wato gwamna din na jihar Rivers, wanda ake ganin cewa wanda suke wannan yunkuri din wanda suke biyayya ne ga shi gwamnan jihar ta Rivers Wike. Amma ban san ta ina ta wani fiska kake kallon wani al'amari wanda ma ita jam'iyyar APC tana ganin Wike dan jam'iyyar PDP ne daga babbar jam'iyya ta adawa, amma kuma shi ita yake yi wa aiki.
To ina jin shugaban ƙasan nan ya fito da policy wanda take za ta taimaki ƙasan nan, saɓanin mai gidanmu tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, shi yakan ce ba zai sa bakinsa ba a irin waɗannan. To shi wannan shugaban ƙasa ya fito da policy ne mai kyau. Ba yadda za a yi yaranka suna faɗa sai ka ce ai ba 'yan cikin gidanka ba ne, bari ka ƙyale, ka sa baki. Sa bakin sannan kaga zai taimaka. Yanzu daga an ce shugaban ƙasa ya sasanta, ko ba ka jam'iyya ya zama ubanka ne ya sasanta rigiman nan, dole ne a bi. Na ga ita jam'iyyar adawa ta PDP ta yi Allah wadai, ta yi kore duk waɗannan shawarwarin da shi shugaban ƙasa ya bayar, da kuma Edwin Clark, wani dattijo da ke can. To ba za a bi nasu ba. Dole na yi magana a nan da kai da ku a nan, na ce jam'iyyar PDP kamar ba ta adawa, ta ɗauka ita ce ta mulki.
Na.
To kaga irin adawan nata abu ne da wuta ne ya kama gobara, sai mai wanda yake da controller na fire service ya je ce a kashe wutan, a kashe wutan da ruwa.
Ya ba ya kashe wutan da kansa.
Yawa, to shikenan sai wani ya ce me ya hada shi da ya je ya kashe wutan?
Wannan ai ko ba batun da Fashola shi ma an ji wannan yana magana cewar ba hurumin shugaban kasa ba ne ya shiga cikin wannan lamari. An jiyo shi ba.
Eh, to ai shi shugaban kasa uba ne na kowa.
Na'am.
Bai tafi akan jam'iyya ba, ya tafi ne akan 'yan kasansa na rigima, dole ya sasanta su.
Na'am.
Da farko shine siyasan ubangidan da bai da kyau. Inda bai da ubangida, to da bai tsinci kansa a cikin wannan abu ba. Mu a jihar Bauchi da ba mu da ubangida ba mu taba sanin irin wannan ba. To duk mutumin da ke da ubangida a siyasa, to shine mu duk in ka gama kace zaka ɗora wani, to nan ne kake samun yawa, ba kake samun matsala.
Ba za ku yadda ba.
Ka gama naka ka tafi.
Shi yasa kuke kiran jihar Bauchi a can cibiyar dimokuraɗiyya.
Babu mutumin da ya gama gwamna a jihar Bauchi ya ci sanata, kowanne zai je nima sai je faɗi. Ka gama gwamnan ka shekara 8, kana da maza ba uku, ka zo kana neman ɗaya, ka tafi kawai, mun gode, je ka.
Na'am. Mun gode.
Har yanzu ba mutumin da ya gama gwamna a duk gwamnoninmu ya je ya nemi sanata ya ci. Wa'inda daban wasu mutane ne suke ci daban, sai ka ga wani daban ya zo ya kada gwamna yana abin nan.
Na'am, to baya ga haka mu shiga jihar Neja, inda aka jiyo gwamna a ranar Litinin yana ba da sanarwar cewar daga yau babu mai sake zuwa da manyan riguna ko kuma wata babbar riga malum malum zuwa aiki, in kuma ka ce kai ba za ka iya ba to ka bar aikin.
To wannan ya shiga hakkin mutane.
Menene ra'ayinka? Na'am.
Babu duk dokan duniya bai sa bai yadda da wannan ba. Ba yadda za ka yi ka hana mutum suturansa. Saboda me? Kai ka hana cewa kada a ci kuɗin gwamnati kawai. Idan ma mutum rigunan duniya zai sa a jikinsa ya zo ya yi aikin da aka sa shi, ba yadda za a yi wannan kaman kangin bauta ne. Kuma ban yi tsammanin wannan abu zai tabbata ba.
Na'am.
Ba yadda za a yi kamar mu da Allah ya yi mu 'yan arewa mun fi sa babban riga da sauransu da komai. In shi baya son ya sa babban riga a matsayin shi na gwamna ya je ofis, to kada ka hana wani.
Wanda shi al'adarsa ne wataƙila.
Ko kai ka ɗauke shi a aiki kwamishinan ka, kada ka hana shi sa suturan da ya ga dama. Abin da za ka hana shi kada ya saci kuɗaɗen mutane. In ka zo ka shiga hakkinsa, to nan gaba ma za ka ce kada ya kusanci iyalinsa so saboda yana gwamna.
To. Lalle.
To duk abin da za ka yi ka sa cewa wa'innan kada su saci kuɗin al'umma.
Na'am.
Abin da aka zaɓe ka kenan. Amma suturansa gara ma ka ce baka yadda ba mutum ya zo ofis tsirara tsirara, baka yadda ba mutum ya zo a tsirasa, baka yadda ba mutum ya zo da wani irin shiga. Amma don mutum ya sa babban riga sa malumai ka ce wai ko ya bar aiki ko ba, tsarin mulkin da yake da goyon bayan wannan shi ya kirkiro.
Na'am.
Kuma duk in kai ka sa ya kore ka za ka tafi kotu, kuma bai isa ya kore ka don ka sa babban riga ba. Ba dokan da ya hana wa mutum sa sutura. In ya zo shi don yana gwamna ya ce shi ba zai sa babban riga ba, to ra'ayinsa ne.
Ra'ayinsa ne.
Abin da zai iya hanawa kawai ya hana kada a yi sata, ya hana kada kidnapper su samu gurin zama a Niger, ya tabbatar da ilimi, ya tabbatar da ruwan sha, ya tabbatar da asibitoci na aiki. Amma ba inda za ka yi ka ce wai mutumin da yake da rigansa na sutura, Nufawa sun fi sa manyan riguna, ka zo ka ce ka hana ba nufe sa babban riga, zai yiwu?
Na'am.
Bagi suna sa manyan riga, ka zo ka hana su. Hausawa suna sa manyan riga, Basange suna sa, kabilun da ke wannan gurin kenan dukka kuma suna da alaka da manyan riguna.
Na'am.
Ka zo ka hana su kana don kana gwamna, baka isa ba, kuma ba dokan da ya baka dama ka hana mutum sa suturansa. Gara ma da ya ce kada mutum ya zo ofis tsirara tsirara, to za a ce ya kyauta. Duk addinan nan da muke da su, da na musulunci da na kirista, ba su yadda da tsiraici ba. Amma mutum ya sa babbar riga ka ce baka yadda ba ko ya bar maka aikin ka, ai aikin ba naka ba ne.
Lalle.
Kai kana gwamna ne, in ka kore shi ko ya je kotu dole ka biya shi damage. Irin kiraye-kirayen da muka dinga yi wa Abba Gida Gida wancan lokaci, kada ka rushe dukiyan jama'a, kai ba kotu ba ne, kai gwamna ne, kare dukiyan za ka yi. In ma ka ce wani ne ya ba su ba bisa ka'ida ba, kotu za ka je ka sa a matsayinka na gwamna a bincika. Yanzu gashi za a ɗauki biliyoyin kuɗin mutanen Kano a biya wasu individual da shi, alhalin ba mutanen Kano ne suka yi laifin ba, amma kuɗin mutanen Kano za a ɗauka a biya, maimakon shi a ɗauki dukiyansa a biya dukiyan mutane dai.
In yana da shi kenan.
In ba da shi ya tafi fursuna. Ba yadda za ka yi ka rushe dukiyan mutane don kana gabana. Idan wanda ka ɗauka a hannunsa ya bayar ba bisa ka'ida ba, to kai sai ka bi bisa ka'ida ka karɓa, a ƙwace, ka zama gwamna, ka sa watanni a yi bincike, wanda yake da gaskiya a bashi da hakkinsa, wanda bai da shi. Amma kawai kana hawa kwana 6 ka rushe wa mutane dukiya. Yanzu gashi kotu ta ce a biya biliyan 30 na wani ɓangare kenan ba a zo wasu wajajen ba, na wani filin idi kenan, ba a zo wasu wajejen ba. Kai da kanka yanzu ka yadda zaka biya biliyan 3. To waɗannan asara kuɗin za a ɗauki kuɗin mutanen jihar Kano. Ban so in shiga wani ba ɗan jihar Kano ba ne, amma ban yadda da asara ba. Ban yadda in Ganduje bai yi kyauta ba, lele bai kyauta ba in ya bayar ba bisa ka'ida ba, amma kai ka bi bisa ka'ida ka karɓa.
Ba bisa ƙa'ida ba.
To shine wannan gwamnan Niger yake so ya yi irinsa. Ba yadda za ka yi ka hana mutum sa sutura, suturansa, ka ce wai ba zai sa sutura ba, in ya sa sutura irin kaza za ka kore shi. To in ka kore shi ya je kotu ko za ka biya wasu damage. Gara ma ka hana shi zuwa tsirara tsirara, don baya cikin abin da tsarin mulki ya saka.
Na'am. Na'am.
To bari mu kalli a kalaman shi Dr. Kayode John Fayemi, inda ya jawabi wajen kaddamar da littafin Salihu Muhammad Lukman da ya wallafa akan jam'iyyar ta APC, wanda ya ce yana da kyau dukkan shugabannin jam'iyyar APC su nemi wannan littafi din domin akwai ababe masu muhimmanci. A wajen ya yi tsokaci inda ya kira ga shugaban jam'iyyar ta APC da wato shi Abdullahi Umar Ganduje da cewar fa idan suka keɓe da shugaban ƙasa, idan ya je Shibila, su fa ringa gaya wa shugaban ƙasa gaskiyar al'amari, abin da yake faruwa da 'yan Najeriya, ba wai kawai su ringa gaya masa wasu abubuwa da suka keɓe da cewar wani abu ba. Shin me Dr. John ya hango ko kuma me ya iya ganowa da har yake iya wannan magana, har ma ya ambaci shugaban jam'iyya karara na cewar su dinga gaya wa shi shugaban ƙasa gaskiyar zancen abin da ke faruwa ga 'yan ƙasa?
Eh to, tun da shi ya yi gamna, ya san menene malam fada suke yi. Wato maganarsa na da gaskiya. Babu babban mai bawa shugaban ƙasa shawara da ya wuce national chairman na party. Domin party tana da manufofinta, da shi ta yi campaign, da shi ta yi komai. To ka je kana tunatar da shi fa mun yi campaign akan kaza, mun yi campaign akan kaza, kuma ga halin da 'yan ƙasa suke ciki. Tunda kai shi shugaban ƙasa ɗan jam'iyya ne, kai kuma uban jam'iyya ne. Kai ba za a ce maka ɗan jam'iyya ba domin kai ne shugabanta, shi kuma shugaban ƙasa ɗan jam'iyya ne. Ko da za a yi taron jam'iyya, in aka je, shugaban jam'iyya yana gaba da shugaban ƙasa domin maganar jam'iyya ake yi, kai kuma ɗanta ne, shi kuma wannan shugabanta ne. To ba yadda za a ce ga shugaba ga ɗa a ce waye babba? Ai shugaba shine babba. To tun da shugaban jam'iyya shine babban mai ba shugaban ƙasa shawara, in kana wannan kujera na jam'iyya, ba inda wasu gwamnoni suka mai da shugaban jam'iyya kwamishina ma ya fi su ba. Yawa ka ga mutum yana shugaban jam'iyya bai zai je ya gaya shugaban ƙasa gaskiya ba. Maganar da shi ya faɗa, ya faɗi gaskiya. Amma kuma su jam'iyyar ta fuskanci cewa ya faɗi gaskiya. Shi kuma Dr. Umar Ganduje, tunda yake dattijo ne, in ka lura da shi ba mai mutum ne mai yawan hayaniya ba.
Mai hayaniya ba.
Ina tsammani zai ji shawaran. In ya ji shawaran kuma muna kira ya yi amfani da ita, ya je tabbatar cewa abin da ke faruwa a ƙasa ya dinga tabbata yana ga shugaban ƙasa, tunda shi ba ma'aikacin shugaban ƙasa ba ne, shugaban jam'iyya ne. Ma'aikacin shugaban ƙasa zai ji nauyin faɗa masa, amma kai tunda jam'iyyar kai ce shugaba, idan ka ga kuskure a nan, to ka je ka ce wa shugaban ƙasa, na ga kuskure a nan, mu gyara. Don kana son jam'iyyar ta shugabanci ta ci gaba da mulki, a gyara. Amma in shugaban jam'iyya baya iya zuwa ya faɗa, sai dai ya kai wa shugaban ƙasa CV yana neman alfarma, to zai lalace. Ya zamana kawai kuskure shugaban ƙasa in ya gani, ya tashi ya je ya gaya masa, mu gyara guri kaza, mu yi guri kaza, guri kaza. Don babu babban mai ba shugaban ƙasa shawara da ya wuce shugaban jam'iyya. Abin da shi ya faɗa ya abin da ya tabbatar ne, kuma abu ne wanda, amma su gwamnoni su suke da laifi. Duk shugaban jam'iyya na jihansu sukan take su kawai. Baka isa ma ka ba wa gwamnan shawara ba, gobe nan zai iya kawo wani abu a cire ka, ko a je a samu ward chairman ɗinka a ɗan bashi mashin kawai ya faɗi ya kore ka a party kamar wasa, sai a je kotu sai a ce ai ward chairman ya kore ka. To kaga tunda in ward chairman zai iya kore shugaban, Oshiomhole fa ward chairman ne ya kore shi, duk girman Oshiomhole nan.
Amma kuma ya fito da wasu maganganu a jiya yadda yake maganan cewar wasu gwamnoni ne suka sa shi a gaba, su suka jawo suka tsige shi, wanda shugaban kasa Muhammadu Buhari ya ƙi magana a kai.
Eh, wallahi duk abin da ya faɗa ba ƙarya ba ne. Shi tsohon gwamna ne, kuma gwamnoni ne suka sa shi a gaba saboda ya fito da wasu manufofin da zai shafe su. Policy din da Oshiomhole ya fito, ba wai ina goyon bayansa ba ne. Policy ɗinsa shine mai kyau. A bar cewa gwamna shine zai iya sa muku ɗan takara, a dinga barin cewa jam'iyya dan mutum ya ci primary a bar shi haka kawai. Gwamna zai iya hana ka ticket, zai iya hana ka form.
Kwarai da gaske.
To shine Oshiomhole ya gano irin waɗannan, yasa sai aka ce ai yana yin wa paymaster ɗinsa ne aiki da sauransu. Wannan magana da ya faɗa gaskiya ne. Su shugabannin gwamnoni su suka taka masa birki. Da ya gagara sai suka yi amfani da ward chairman ya cire shi. To aka je kotu aka tabbatar da cire shi, kuma ya haƙura. Kaga ai bai bar jam'iyyan ba, ya haƙura ya zauna a jam'iyyan. Yau gashi yana sanata.
Ya yi takara,
ya yi takara. Kuma inda mai kwaɗayi ne da zai bar maganar sanatan ya je ya karɓi mukamin minista.
Kwarai da gaske.
Amma kaga ya zauna a sanatansa, Ya kuma ci zaɓensa, ya tsaya ya tara ya ci. Su waɗanda suka kore shi yawancin su ma sun kasa cin zaɓensu. To kaga shiri da Oshiomhole ya fito da shi a wancan lokaci, wato shiri ne masu kyau saboda a kakkaɓe hannun gwamnoni. In yau bana shiri da gwamna na a jam'iyya na, shi ma ɗan jam'iyyar ne, ni ma ɗan jam'iyyar ne, sai a hana ni ticket ko a hana ni tsayawa firamare ko a kawo wasu abubuwa a gindaya wanda dole kawai sai an yi disqualifying dina. A zo a ce a yi delegate. Oshiomhole ya ce a yi ƙato bayan ƙato, hajiya bayan hajiya. Ya ce a yi ba maganin delegate. Gwamnoni suka ce sam ba su yadda ba.
Ba su yadda ba.
To tsari ne wanda zai bar su a baya. Kana ji kana gani sai gwamna ya faɗi neman sanata a firamare ba, domin in an je kato bayan kato daman ba jin daɗin ka ake ba. Sai gashi wanda ba ka so sai ya zo ya ci firamare. To sai aka yi amfani aka cire shi.
Na'am. To wannan haka yake. A daidai wannan gaba din za mu je hutun rabin lokaci, alabashi don muka dawo za mu dawo mu tattauna akan abin shafi tattalin arziki, abin da yake sa wato masana'antu durƙushewa a gida Najeriya, duk da yawan albarkatun man fetur da muke da shi da iskar gas da hasken rana da kuma yawan al'umma da muke da su a ƙasar nan, amma kuma a wato masana'antu sai durƙushewa suke tai. Masu kallon mu, shirin siyasar mu a yau kenan da yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu tun farkon shirin, kun ji da tattauna namu take kasancewa tare da Honorable Umar Musa Gital, masani akan tattalin arziki kuma mai sharhi da al'amura akan wato al'amura na yau da kullum. A ɗin nan lokaci za mu je hutun rabin lokaci, alabashi don muka dawo kuma shirin sai daura. A yanzu kan sai mu ce a dakace mu. To madalla masu kallon, barkanmu da dawowa ta cikin shirin siyasar mu a yau wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu, kun dai je da tattaunawa take kasancewa, inda yanzu kuwa mun dawo zagaye na biyu daga hutun rabin lokaci. Kamar yadda muka bayyana muku cewa za mu tattauna akan abin shafi wato a durƙushewar masana'antu wato a Najeriya. A akar wato honorable, mun tattauna akan batun siyasa da kuma tsaro, yanzu za mu shiga abin shafi harkar tattalin arziki. Mun yi magana abin da shafi tattalin arziki. Tattalin arziki, mun san dai Najeriya ƙasa ce wadda take da yawan al'umma a nahiyar Afirka, wanda har hakan ya sa ake kiranta wato Afirka, wato giwar Afirka, ko kuma a ce mata uwa ba da maman wato Afirka. Kasancewar bayan ɗimbin al'umma da Allah ya wa ya albarkaci ƙasar nan, akwai kuma albarkatun iskar gas, ga kuma man fetur, sannan kuma ga iskar rana, hasken rana da dai makamantansu. To amma kuma me ya jawo wato masana'antu durƙushewa, wadda mun san cewa akwai matatun mai sun mutu ba sa yin aiki, mun san ga masakunan su ma sun mutu ba sa aiki, wasu ƙananan masana'antu, wanda haka ake danganta shi da babban matsalar rashin wutar lantarki da dai sauransu, da kuma yawan haraji da dai makamantansu, me za ka iya cewa?
To abinda mutane ba su fahimta ba, yanzu masana tattalin arziki na duniya sun gargaɗi ƙasa irin Saudiya da irin su Najeriya da irin su Angola da irin su Kuwait da suka dogara kacankam akan harkar mai.
Na'am.
Mai kuma lokacinsa na ƙarewa. To yanzu ƙasar Saudiya ta mai da ƙasanta ƙasar kasuwanci. Ana zuwa ba lailai sai ta zama aikin ibada kawai ba, ta mai da ƙasan yanzu ƙasar kasuwanci saboda ta karɓi wa'incan shawaran cewa mai zai zo ya zama ba komai ba.
Na'am. Na'am.
Farkon ƙasan da ta fara karɓa ita ce United Arab. Yanzu ko menene duk mitin ɗin duniya da za a yi na ci gaban arziki a can ake yi. To yanzu Saudiya ita ma ta buɗe ƙofa, ta ba da waɗannan damammakin.
Damammaki.
To mu a Najeriya har yanzu ƙofar mu a rufe. Mun dogara da mai, mai kuma nan da ɗan shekaru kaɗan ba mai yawa ba zai zama ba. Technology ya ɗauki aikin mai da yawa, solar ya ɗauki aikin mai da yawa.
Ƙwarai da gaske.
To idan ba mu canza ba muka ci gaba da dogaro a harkar mai, to dole ne za mu durkushe. Yanzu abin da ya durkusar da masana'antu wutar lantarki ne kawai. Abin da zai baka tsoro ba shine ma wannan ba, kaza ne wanda ta zamana jirgin ruwa za su zo fiye da 100 su kawo abubuwa Najeriya. In za su koma sai su koma empty. Su koma empty mu wato ma'ana mu ba mu da abin da muke za mu ba za su tafi da shi.
Babu da abin da za a tafi da shi.
Wani irin ƙasa ne za ta dinga dogaro da bara? Wani irin ƙasa ce da ba za ta yadda cewa idan jirgin ruwa suka zo ko da biyar a ce su ma sun ɗibi kaya ko da rake ne, a ce mu ma muna producing rake zuwa wata ƙasa. Amma a ce wai mu jiragen nan su zo da kaya mu zama consumers, Mu masu ci kawai, ba ma yadda ƙasar Saudiya take. Yadda muke haka ƙasar Saudiya take. Kawai a kai mata, ita ba ta bayarwa. Tana ta dogara, tana da mai, tana samun riba sosai. Haka Najeriya ta tsuguna a harkar mai. Gashi kuma masana suna ta gargaɗi, ku fa canza mai zai zo ya zama ba komai ba.
Salo.
Shekara 30 da ya wuce da aka faɗa, nan take United Arab ta yadda da shawara, ta juya ƙasanta ya zama duk wani mitin na duniya da ake yi akan tattalin arziki da duk abin da za a yi na kasuwanci yana can.
Na'am.
To yanzu Saudiya shekara ɗaya da rabi na wannan yarima ya zo ya canza ta ita ma. Yanzu za ka samu mutane waɗanda ma ba musulmi ba suna zuwa Saudiya, an buɗe su ma suna wannan harkan kasuwanci, ya zama na ana yin shi a can Saudiya. To mu Najeriya har yanzu kofan a kulle, babu ƙasan da za ta dinga dogaro da abu ɗaya ta ce za ta ci gaba. Mu buɗe cewa idan jiragen nan suka kawo kayayyaki, ko da fatan shanu ne, a ce an cika, mu ma an tafi da shi Brazil, an tafi da shi wata ƙasa.
Na'am.
Amma yaushe za ka zama kaman ɗan arewa, trailer ya ɗibi shanu ya kai kudu, in ya tashi dawa ya dawo empty? A ce ai ko manja ya zo da shi.
Gaskiya.
A ɗibi tireloli, ku ɗibi shanu daga nan arewa a kai su kudu. Gara ma wanda suka je Lagos suka samu kayan 'yan kasuwa da suka su dawo da su, amma suka je trailer ya yi sati, sati 2.
Na'am, suka taho da su.
Amma a nan kullum kana gefen hanya tireloli ke jera.
Ko kuma tankin mai kaɗa ya tafi.
Daga garin ku Gombe akalla trailer ya kai 100 da zai tashi ya tafi kudu, zai tafi kudu. Amma ba abu trailer ba zai kai 5 da zai kawo kaya Gombe ba. To haka zaman yake. Duk ƙasar da ta dogara da cewa ita sai dai a kawo mata, ita ba za ta fitar ba. Mu dinga yi ko da cittan nan, a ce mu ma ana taka jirgin ruwa na tashi da citta ya kai wasu ƙasashe, jirgin ruwa na tashi da albasa ya kai wasu ƙasashe.
Na'am.
Amma a ce a kawo mana, mu ba za mu fita da shi ba. A kullum mu muna faɗa, mu masana tattalin arziki, cewa kada ka yarda da abin da zai dinga cinye kuɗin ne ba zai kawo kuɗi ba, ya zama kamar wayan hannun yara su sayi data yana ƙonewa kawai, ba wai kuɗi yake kawo musu ba.
Na'am.
Duk abin da ba zai kawo kuɗin ba, ba shi da amfani a gurinka. Ka sayi data kana ƙonewa kawai, baya kawo maka kuɗi. Ga wani ɗan uwanka yana can yana sayin datan tana kawo masa kuɗi.
Ƙwarai.
A cikin datan zai yi wasu abu, ya sa wasu abubuwa da za ka kalla, in ka kalla yana da cent kaza, yana da cent kaza, sai ka ga kafin ka sani ya tara miliyoyi. Amma kai ka saya sai dai kai chatting da abokai da sauransu, ko ka sa wani abin da za a yi ta rigima a ƙasa. To mu muna gaya wa mutane, ko mota ne kake da shi, ba kuɗi zai kawo ba, cinye kuɗin hannunka yake yi, ba shi da amfani a gurinka.
Na'am. Ba shi da amfani.
Duk abin da za ka kawo shi wanda ba kuɗi zai kawo maka ba, zai cinye kuɗi ne, to ba shi da amfani a gurinka. To mutane ba su sani ba. Yanzu wani ne ya ci caca a wata ƙasa ne, ina duba, sai ya ɗauki kuɗin ya ce ba ta da amfani a gurinsa, kuɗin cacan. Sai ya raba wa mutane. Aka ce wai me? Ya ce a wannan kuɗin zai sa ya daina aikin neman kuɗinsa. Shi fa yana son ya ta nima ne, ba wai ya ci ba. To wannan magana nashi sako ne.
Na'am.
Duk abin da za a ce ba wai zai baka kuɗi ba, kawai yana nan ka ci, kamar masu jiran gado, uba ya mutu su ci gado, wani aikin banza ne. Ka tashi ka nema duk abin da ba zai kawo maka kuɗi ba. Ka ga mutum ne fa ya ci cata dala miliyoyin kuɗi, sai ya ɗauki kuɗin sai ya raba. Sai aka tambaye shi, ya ce a zai hana shi neman kuɗi. Wannan kuɗin zai hana shi neman kuɗi. To haka ne, tunaninsa na da kyau, amma wasu za su ɗauke shi mahaukaci ne. Duk abin da ba zai kawo maka kuɗi ba, ba zai taimake ka a rayuwa ba, amfanin shi ba shi da shi a gurinka, ya tafi kawai abinsa. To abin da mu ba mu gane ba kenan, sai dai ka dinga zama abin da zai dinga cinye kuɗin kake so. Za ka ga mutum bai kamata a ce ya wuce mashin ba, amma ya je ya sayi motan da za ta dinga cinye masa ɗan kuɗinsa. Ita motan ba kuɗi take kawo masa ba, a'a, shi dai a ce ya sayi mota bai ba, ya je ya dinga nuna wa mutane da spare part nata ɗayan ya lalace, wahala ne. Sai ya kashe wasu kuɗi, ya je ya sai da uwar akuyarsa ko ya sai da me ya cika ya zai ya gyara wannan motar. Shi dai a gan shi a wannan motar ba ta kawo masa kuɗi. Duk mutanen nan manyan kuɗi, masu kuɗin da ka gani, ka dubi wayan hannun Dangote, ina ruwan shi da cacin ɗinka?
Lalle dai kam.
Ba za ka ce talaka ba ne. Ka dubi motocin da yake hawa. Amma akwai sanata ne, tsohon sanata ne a ƙasar nan, motocin da yake hawa ya fi na Dangote. Ya tara su, wata motan guda ɗaya ya saya, mutum ɗaya take ɗauka, wajen miliyan 400. Ga Dangote na hawan motan miliyan 50. Kai kawai ka sayi motar miliyan 400 kuma mutum ɗaya tag za ta ɗauka.
Subhanallah.
Abinda ba zai kawo maka kuɗi ba.
Ba shi da amfani.
Ba shi da amfani. Ka tara su kana nuna wa mutane ga irin rayuwar da kake ba shi ne neman kuɗi ba. Abin da zai kawo maka kuɗi shi ake yi. Kaga ƙasashe ne fa ake gargaɗar su, har da Najeriya. Najeriya kina kwance sai dai jiragen ruwa, ka je bakin teku ka ga yadda jiragen ruwa ke kawo kaya. Kwantena kwantena, a yi wata ana saukewa, amma suka tashi koma empty.
Subhana.
Ina amfani shi?
To mu dawo ɓangaren durƙushewar masana'antu a Najeriya.
Shi ne ga maka maganar rashin wutan lantarki.
Na'am.
Rashin wutan lantarki, ka yi magana cewa haraji. To yaushe ƙasa za ta rayu ba haraji? Ai nan ba a biyan haraji.
Wai su kamfanonin suke kuka da cewar haraji ya yi yawa a kansu.
Ƙarya suke, in ba a wasu ƙasar suke ba su yi haka ba.
Na'am.
Ka duba ɗan ƙwallo ne kawai a Ingila, ka ji harajin da yake biya, da kafansa fa yake yi, ba wani mashin yake da shi ba. Amma ana zuba masa wannan kuɗin haraji kawai, sai ka ga ɗan abin da zai tashi da shi kaɗan ne. Kai kuma ka zo ka sa mashin, ka sa meye, ka sa me, wai a barka kawai da kuɗin ka tafi. Dole ne ka biya haraji. Ƙasa ba ta rayuwa, Ingila ba ta da mai, da haraji take rayuwa. Sun roshe duk da haraji suke rayuwa. To mu dole ne a rayu akan waɗannan haraji ɗin. A ce wai mutum ba zai biya haraji ba, ya zo, akwai wasu Turawa da suka zo muna harkan kasuwanci da su, muna board meeting, na ce musu, kai ku fa kun zo da paper ne kawai. In za mu bar ku a nan, na je Spain ɗinku za ku bar ni haka? Haraji zan biya. Dole ne ku dinga cewa ya za ku zo ƙasar mu ku dinga ce harajin da ake sa mana yayi yawa. Muna board meeting. Harajin da ake sa mana yawa, nace dole ne mu biya. Wannan fa ƙasa na ne, in na je Spain ko tuntube ne zan biya haraji.
Tofa.
A nan da ake renawa, wallahi in ka je asibitocin waje sai ka yaba wani nan. Nan za ka iya zuwa ka kasa, can sai ka yi booking, sai an baka lokaci. Mu nan za ka je ka ga likita at any given time. Sai dai likitan kwararre ne ba kwararre ba ne shine baka sani ba. Amma su can akwai wasu ka'idodi. To mu nan mutum da Afirka ne, muna tafiya a Afirka, ba yadda za a yi mutum ya zo da kamfani ya ce wai haraji ya yi yawa. A sai dai harajin me ake yi da shi, gwamnati mai take yi da waɗannan harajin? Amma ka ce harajin ya yi yawa ba daidai ba ne. Ka je wasu ƙasashen ka gani. Ai nan mu ba ma biyan haraji.
Na'am.
Mu nan ba a biyan haraji. Komai mun ɗauke shi a kyauta. Komai mun ɗauke shi a kyauta. Duk duniya manmu ne ya fi sauƙi, amma kaga da aka ƙara kuɗin, kaga yadda ake ciki. To bin an riga an gina mu akan wannan, kamar gina mu da aka dinga yin cewa yaro ya yi makaranta, ya gama makaranta, ya samu aikin gwamnati. Ba mai cewa yaronsa ya yi makaranta ya gama ya yi kasuwanci, a ya gama ya samu aikin gwamnati, saboda kuɗi suna ganin masu kuɗi a Najeriya ma'aikatan gwamnati ne. A duk duniya kuma ma'aikacin gwamnati ba mai kuɗi ba ne, labourer ne.
Shine talaka a can.
To amma kuma a nan masu kuɗi su ne ma'aikatan gwamnati. To shi yasa kowa yana son ɗansa. Ba ko ina ma ko wani yanzu ka zo ka yi mutum ya kawo masa, ya kawo maka ɗanka, kace ga koyarwa, sai ce ka dubi wulakancin da ya mun, na je na samu honorable ba wai ɗana ya je ya koyarwa, me yasa shi ba zai yi ba, bai sa tura 'ya'yansa ba? To koyarwa ba a ɗauke shi a aikin gwamnati mai kyau ba, kafin ka samu aiki suke kiransa. To duk waɗannan me ya kawo satan da ake yi a cikin gwamnati? Duk masu kuɗin duniya ba ma'aikacin gwamnati, duk 'yan kasuwa ne. To amma a nan ne muka mai da aikin gwamnati ta zama ake kuɗi. To shi ne kowa yake so ya zo ya yi sata domin ya yi aiki, ya samu aikin gwamnati domin ya yi sata ya zama mai kuɗi. Ba inda za a ce kana aikin gwamnati ka mallaki estate, a ina ka samu? Maimakon gwamnati su ƙwace irin wannan, kamar wannan da ya ce kada ka sa babban riga, ya je ya ga duk wanda ya taba kwamishina yana da gida biyu uku ko yana da gida Abuja, a ƙwace, ya zo ya yi bayani in yadda ya samu gado ne ko noma ya yi, sai a bar mishi. Amma ba ka zo ka hana sa babban riga ba.
A daidai wannan gaba kenan, kana da ra'ayin da ake ta kiraye kiraye cewar ita hukuma ta EFCC za ta kai wani bukatan ta ga majalisa Cewa za a binciki duk wani wanda ya samu arziki a dare ɗaya kawai, a ce wane kawai daga hawansa mulki ko kuma daga fitansa zuwa waje kawai rana ɗaya ya zama mai dukiya.
Eh, wallahi ina goyon bayan su, amma kada su yi ta da hasada ma waɗansu, a ce kana son ka sa doka ne saboda akwai particular person da kake targeting ɗinsa. A'a, wannan doka yana da kyau duk, amma kuma kada a ware. Duk mutumin da ya zo ya riƙe mukamin gwamnati, ai akwai abin da ya rubuta ya nuna wa hukuma cewa ga abin da yake mallake da shi.
Ya mallaka.
Haka in zai sauka zai rubuta cewa ga abin da ya mallaka. To in ya wuce cikin wannan abin da ya mallakan, ya ce ya mallakan, aka samu wasu abu da ke dangantaka da shi, a ƙwace kawai. In ya tashi ya je kotu a ce ga abin da fa ka rubuta cewa kake da shi, iya wannan kake da shi, wa'annan ba naka ba ne.
Na'am.
Amma dokan tun da zai kai majalisa ne, na tabbata akwai masu ilimi, akwai masu fasaha, akwai wanda za su hango inda illan, akwai wanda za su hango alherin. Alherin dokan yana da kyau, amma kada a yi da ita don bulala ma wasu, a yi da ita don gyaran ƙasa. Ba shakka ka ga mutum zai gama gabana, kafin ya zama gabana wallahi tallahi ba yi da gida, yana gamawa ya zama mai kuɗi.
Subhanallah.
To kuma abin da suke cikawa a fom ɗinsu kashi 90 ƙarya ne.
Ma'ana a bi diddigi kenan.
A bididdiki, a tantance, kada ya zama irin na whistle blower, akwai a doka amma ba kai suka faɗa ba.
A tantance.
Ka zo ka ce na ga Abdul Fatai da wasu guri da wasu guri da guri kaza, shikenan sai a ga sai a kama ka a ce sai ka kawo shaida. Kun ce yayi whistle blower, kuma a cikin abin da in yayi whistle blower zai samu percentage kaza, an kai shi ya zama doka, ya zama doka, kuma yanzu ka sake jin wani whistle blower? Babu. To kada irin wannan dokan da EFCC za ta kai ya zo ya zama na shirme, ya zama na duk wanda aka yake da dukiyar da tafi ƙarfin shi, ba dan kasuwa ba. Kada ka zo ka hari Dangote, ka hari waɗanda su Akitola, ka hari su BUA, ka ce kaza. A waɗannan 'yan kasuwa ne, suna kasuwancinsu.
Na'am.
Amma duk mutumin da ma'aikacin gwamnati ne ya zo ya tara dukiya na fitan hankali, ya ɓoye bayanansa, aka zo aka gane cewa waɗannan nashi ne yake da alaka da su, a ƙwace kuma a hukunta shi, kuma a haramta mishi tsayawa kowane irin abu ko riƙe wani mukamin gwamnati.
Me za ka yi tsokaci a kai dangane da kalaman shi shugaban hukumar wato a hana wato a almubazzaranci da kuɗi wato ta EFCC, inda shi wato a matsala yake cewa wato ya bayyana cewa wannan matsala ta cin hanci da rashawa ba ta ga wani addini ko kabila, duk haɗuwa ko aiki ake ta yi wannan, ma'ana bai ware wani addini ko kuma bai ce musulmi ko kirista ko kuma wani mai addinin gargajiya ba, ya ce kowa abin ya dai shafe shi ne. Amma idan muka duba a ce ya ce sata dukiyar ƙasar nan sun fito daga dukkanin addinai da ƙabilun ƙasar nan, inda ya kira da a daina sanya ƙabilanci a yaƙin cin hanci da rashawa. Kamar yadda kai wannan magana a daidai wannan gaba shi sana kawo, me za ka yi cewa kan wannan kalma?
Wannan maganar nashi na da kyau. Wato idan aka ce ana sa ma wani addini ko wani kabila ko wani sashi a cikin cewa su ne suka fi, to ba za a yi yaƙin ba, sai a juya shi ya zama na kabilanci. Wannan magana nashi yana da kyau. Wato barawo ba yi da suna, sunan shi barawo.
Kowa.
Barawo ba shi da yare, sunan shi barawo. Barawo ba shi da addini, sunan shi barawo. To tunda akwai dokan da muka yarda da ita na hukunta wanda ya zai zalunci ya kwashi dukiyar mutane, to a bi shi a hukunta shi, a daina maganan addini, a daina maganan kabila. Abin da ya lalata wannan abu shine in za a ba wa mutum mukami sai a dubi kabilansa, a ce dan kabila kaza ne. A ba a duba cancantansa a Najeriya yanzu. A kabilan kaza sun fi yawa, kabilan kaza sun fi yawa. To in ba mun cire waɗannan abubuwan ba, yau misali shugaban ƙasar nan Bayarbe ne, idan zai dubi duk Yarbawa ya sa su abu, amma abin da za su yi nan zai taimaki ƙasa, a bar shi, a bar shi ya yi.
Na'am.
Mu abin da muke so a taimaki ƙasan, ba magana kowa yana ya tara Yarbawa, a lokacin Buhari ya tara Hausawa. Wannan duk ba shine zai fice mu ba. Ai mun fara cin hanci tun daga makaranta, tun da za ka ɗauki ɗanka ba yi da ilimi ka biya kuɗi a zana masa jarabawa, ka biya kuɗi a bashi ilimin da ba nashi ba, kawai ya samu fefa. In ka zo ka ce ɗanka ya samu fefa mai kyau. Wa'innan masu private school kashi 80 su suke lalata ma ilimin.
To.
In ka kai ɗanka makarantansu, abin da suke koya masa farko ya iya turanci. Kai in ya zo ɗanka kawai ya kaji ya iya turanci mai kyau, a to makarantar sun san abin da suke yi. Turanci kuma yare ne. Yanzu na kira
Na to ta ina suke barna to da kai maganar cewar kaso 80 da wani abu?
shi ne gaya maka wannan da za su je su koya wa ɗanka turanci kawai. In ya so bai iya turanci ba amma ya shi architect ne ko shi injiniya ne, ni na fi so.
Ko a bai sani a turanci ba, amma in ka ce zana mini gidan nan, zai zana. In ka ce gina mini gidan nan as injiniya, zai gina. Shi na fi so, ba turancinsa ba. To sai su je su koya masa abin da ba zai amfane shi ba, su kuma su ɗora ka a kai. Kai kawai in ka zo ba za ka ce in dubi takardunka in ga menene yi a kawai in ka je ya iya turanci mai kyau, shi kenan. Turanci kuma yare ne ɗaya yake da Hausan da nake yi. Ni ba Bahaushe ba ne, amma ga shi ina jin Hausan. Babu mutumin da yake arewa da zai koya mun Hausa. To Hausa shikenan, na iya Hausa, ban iya ko kafinta ba, shikenan na zama mutum? Ai ka iya kafinta ko baka iya Hausa ba. Ba yadda za a yi ka ce yaro ya je koyi yaren wani kawai. Ka zo ka ce cin hanci shine daga makarantu. Iyaye su daina sayan ilimi suna ba wa ɗansu. Su barka, in ɗanka dolo ne, dolo ne, in ɗanka mai ilimi ne, mai ilimi ne. Ɗan iya mai gauta ya iya, yana yi, ya iya komai, amma sai a zo a hana shi. Ka je za a ɗauki mutum a aikin soja ko police da zai tsare ƙasa, ana ce wai ai bai ci turanci ba. Menene haɗin turanci da iya tsaron ƙasa? Yan banga da wa'annan su Turji fa ko firamare ba su yi ba.
Ko sun iya riƙe.
Gashi sun iya riƙe, ba wanda ya je jejin yake koya musu. Gashi suna yi, kaga yaro ƙarami ana ya gyara abin ya lalace, su gyara, su sarrafa ta.
Suna iya sarrafa ta.
Ko turancin ba su sani ba. In suka kama dan uwanka, kai kace turanci kake ji, sai sun nemi tafinta ko ka je ka nemi mai jin Hausa, dole ya yi magana da su. Ba ruwansu da turancinka. To duk abin da za a yi, wanda ya iya abu a bar shi. Amma a je a ɗauki mutane wai zai ya iya, wai za ka ɗauki mutumin da zai je tsaron ƙasa, ana ce wai sai akalla sai yana da English. Menene turanci? Ko a Ingila ba su fifita turanci kamar yadda mu muke fifita a Najeriya. Yaren wasu ne, yaren ba zai taimake ka ba, yaren nan ba zai baka aiki, yaren kawai abin da zai yi zaka waye ka iya shiga wasu ƙasashe. Amma ba yadda za a ce mutumin da zai shiga recruit na ɗan sanda a ce wai bai ci turanci ba, akalla sai yana da turanci.
Kuma a ƙi ɗaukarsa.
Mutum yana da kwarewa akan injiniya da kafinta da menene, sai a ki ɗaukarsa a jami'a, a ce ai ba yi da English. Sai ya ki tafiya jami'a saboda wannan yaren wasu da baya da shi. In ya ce ya ci Hausa fa, in Inyamuri ne ya ci Hausa, sai su ce ai ba yi da English. In Bahaushe ne ya ci Inyamuranci ma, ya ce ai ba yi da English. Ai tun da ya iya, yana da kwarewa da zai zama likita, yana da kwarewa da zai zama injiniya, zai zama architect, ko ajiye maganar turanci can, yaren wani ne. Yadda muke fifita turanci a Najeriya, ko Ingila ba su fifita turanci haka.
A Honorable, daidai wannan gaba, wani sako ne kake son isarwa a cikin duka wannan bayanai dangane da abin shafi waɗannan takardu da kake magana da rashin iya turanci da mutum za a ce wai bai iya turanci ba saboda bai ci wannan kwas ba saboda bai iya turanci ba? Wani sako ne takamaimai kake son ka isar a daidai wannan gaba?
Wato saƙon da nake so in isar cewa kada a dinga fifita turancin akan abin da yaro ya iya. Idan yau yaro zai zauna, yanzu akwai wani da jami'ar Gombe ta bashi digirin girmamawa.
Wani dattijo.
Dattijo bai taba ko firamare ba.
Kwarai da gaske.
Gashi yana yin abubuwa wanda zai taimaki kasan, har jami'ar ma ta ɗauke shi aiki ya koya wa yara.
Kwarai da gaske.
Da certificate aka ɗauke shi aiki?
Ba da certificate ba, da ilimin sa.
Da iliminsa.
Da basirarsa.
To idan mutum yana da wannan ilimin, a dubi ilimin, a bar maganan yaren turanci, saboda yaren turancin nan yana sa yaran mutane na zama a gida da yawa. Mu a arewa, in ka ji turancin Bahaushe ma, daga ka ji ka san wannan daga arewa ya fito. Har wasu da suke kudu, wasu suna mana habaici, ko za su yi wani fim za a sa Bahaushe akan bai iya turanci ba. Har mamaki suke su ji Bahaushe ya yi turanci mai kyau. Wa halalin turancin nan a arewa zaka ga, wallahi tallahi, za ga mutum ya gama secondary school bai iya turanci ba, amma ya kware a wasu abu. In ka bashi zanen gina, ko ka bashi gina gidan, ko ka bashi biya kware. Amma mu sai aka zauna kawai akan bai iya turanci ba. Don haka in ya je jami'a yana neman admission, sai a ce ai ba shi da turanci, don haka ba zai samu shiga wucewa jami'a ba. Alhalin ga abin nan da yake da shi, ku bashi ya je samu kwarewa. Turancin nan ku aje ta can. Mutanen China ba su iya turanci ba, mutanen Russia ba su iya turanci ba.
Da yaran su suke yi.
Ga Larabawan da muke makwabta da su, muke Afirka gaba ɗaya, da yaren su suke yi, ba da turanci ba. A koya wa yara su san abin nan, ku bar maganan turancin nan. Tsohon ministan ilimi Malam Adamu Adamu ya faɗi makamancin irin abin da na faɗa.
Na'am.
Shi ma Professor Ali Pantami ya faɗi makamancin irin abin da na faɗa, cewa mutane a koya wa yara abin da za su iya, ba maganan yaren wani ba. To wannan abu da muke ta kiraye-kiraye a kai yana takura yara. Yaro ya iya komai, Amma wai bai ci turanci ba, to haka ba zai wuce jami'a ba. A zo a aje mai ilimi, wani kuma ba da ilimin, turancin kaɗai ya iya, sai a je a tura shi a ce ai ba za ka karanci medicine ba don baka da turanci, ba za ka karanci law ba don baka da turanci. Ina amfanin waɗannan turancin a jikin? Ga mutanen China ba sa jin turancin, ga mutanen Russia ba sa jin turancin, ga mutanen su Kuwait, Saudi Arabia da sauransu duk ba sa jin turancin. Ga Iran Ga Iran duk ba su jin turancin.
zuwa muna neman.
Iran ba ta neman komai a gurin kowace ƙasa, ita take yi, ba kuma turancin.
Na'am. To a daidai wannan gaba bari mu je hutun takaitaccen lokacin da shi zai ba mu dama shigowa da masu kallo. Masu kallo, shirin mu na siyasar mu aiki nake zuwa muku daga nan kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu, kun ji tattaunawa take kasancewa tare da Honorable Umar Musa Gital, masani akan tattalin arziki, mai shari da fashin baki akan al'amuran yau da kullum. Kun dai je wasu muhimman batutuwa da muka tattauna. Yanzu kam lokacin naku ne, amma kafin mu buɗe muku layi, bari mu je mu ɗan numfasa, alabashi idan muka dawo kuma shirin sai daura. An sai mu ce a dakace mu.
Mun fito ku kama.
Dawowa ta cikin shirin siyasar mu a yau da yake za mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban tarayya Abuja, inda yanzu muka shiga zagaye na ƙarshe na shirin, wato a ɗaukan kiraye-kirayenku. Ga lambar wayan na aka akwatan talabijin ɗinku, kuna iya shigowa cikin shirin kai tsaye da yin ba da taku gudumawar dangane da abin da muka tattauna. Mun tattauna abin shafi siyasa da kuma tsaro, tattalin arziki da ma wato jihar nan ta Neja da gwamnan ya ce yanzu akwai doka na sanya wato sutura na batun ba batun sa babbar wato malum malum ko kuma manyan kaya zuwa wajen aiki. Idan mutum bai zai iya ba, ya tafi gida ya je ci da sanya kayayyakinsa, wanda har ya kawo mu ga magana akan abin shafi tattalin arziki. Kun ji abin da bako ya faɗa, ya faɗaɗa zance da kuma bayanai akan abin da ya shafi har ma da magana nan da ake da cewa wajen ɗaukan aiki da dai makamantansu, in baka ci turanci ba shi kenan. Ya ba da misalai da alaƙar turanci da kuma misali aikin likita ko kuma injiniyanci, idan mutum yana da basira, yana da ƙwarewa, me kuma ce sai ya je wata magana sai ya ci turanci. Wannan lokaci naku ne. Ga kira na farko. Wannan barkanmu da dawowa.
Barka ne.
Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Hajji Abdulfatah, barka da rana, barka da wannan lokaci.
To barka da shigowa cikin wannan shirin.
To masha Allah, ina ma babban bako barka da shigowa wannan gida mai albarka.
To yana amsawa.
Kana tare da Abu Oga mai kantin sauƙi daga jihar Katsina.
Na'am.
To babban bako ya faɗa sosai akan abubuwan da yake faɗi, kuma ya bayanai masu tsafta. Duk da yake na ji yana cewa akwai jiragen ruwa da suke kawo mana kayayyaki a nan gida Najeriya, saboda taɓarɓarcewar Najeriya ɗin ba sa iya komawa da wasu kayayyaki zuwa ƙasashen shi na duniya.
Kwarai.
To gaskiya duk ba wani abu ba ne, laifin mahukuntan ƙasar nan ne. Amma yanzu a ce Najeriya arziki ta kowane fanni, musamman a ce ta fannin noma da ma'adanai a ƙasar nan, har a ce jirgin dako ya kawo kaya Najeriya ya gaza komawa da wasu kayayyaki, ai kaga lalacewar Najeriya ta kai inda ta kai, wanda ke kuma su mahukuntan su ne suka ƙalata da wani abubuwan. Yanzu abin da fita yake muka misali da yanzu a ce jirgin ruwa yanzu ya kawo ya kara, yanzu a ce ana so a cika shi da tumatiri ko da tattasai ko da tarugu ko da albasa. To ina jin insha Allah manoma za su fara fahimtar me suke yi akan harkar noman su. Kaga mu nan kawai misali mu nan manoma ne, ba mu da sana'a ta wuce irin wannan noman tarugu da albasa da tattasai da irin dankalin bature ake cewa da dankalin Hausa ɗin nan. To a ce irin waɗannan kayayyakin Larabawa suna buƙatar irin waɗannan kayayyakin, kuma kayayyakin mu yana da kyan gaske. To duk menene ita gwamnati ba ta fara da waɗannan abubuwan ba ta haska na ƙasashen duniya cewar ƙasar Najeriya akwai albarkacin noma, akwai albarkacin ƙasa wanda za a tafi da kayayyakin nan ana kai su waje domin su ma manoma ya kasance suna amfana da abubuwan da suke tafiya a ƙasar nan. Kaga ai duk laifin gwamnati ne, ya kamata ce dai a fara abubuwan da kasance ana fita da kayayyakin noma, har masarorin nan da ake gani a rinka fita da su, za ga ana samun ci gaba, ana yin noma da rani da kaka, ko da yaushe za ga ana fita da. To wannan kenan. Sai magana jihar Neja. Wannan gwamna ya ce a daina sa babban riga ko a wurin. To dama kowa dai duk mutumin da ya san dai babban riga ya san babban riga dai ta Bahaushe ne, ta Bahaushe ne, dan kudu, dan arewa shi ke sa wannan kayayyaki. To kuma kaga shi tunda kawai mutum ne ya zagi a kasuwa, duk mutumin da ya zagi a kasuwa ya san da wanda yake yi. Zai dalilin da zai ce wai duk mutum ya sa babban riga da alkyabbar shi a ce ba da gidan gwamnati ba.
Wannan ya saba ma kundin tsarin mulki. Ya kamata a ce hukumar 'yancin bil'adama ta kira shi, duk da yake da kariya, ta hukuntar da shi akan magana da yi, domin kada wani gwamnan shi ma ɗauki irin wannan abu na ɗin. In ko an ce za a yi wannan, in ko an ce za a yi wannan, insha Allah mu za ba gwamnonin mu irin na jihar Kano, irin na jihar Katsina, duk wani mutumi nan ba zai sa, duk wani mutumi in zai shigo cikin jihar ko zai je cikin jihar ko kuma zai je cikin fadar mulki, ba zai je da karamar riga ba ko t-shirt, sai ya sa babbar riga da alkyabba shi ma zai cikin wannan. Mu ma za mu kirkiro irin wannan in dai har ba a dakatar da wannan abun ba. Fatan ma'anar da Allah Ubangiji mu Allah ya kama shugabanni na gari wanda suke ƙaunar mu, suke son mu. Ku tashi lafiya daga Habu Oga mai kantin sauƙi Dabai, jihar Katsina.
To muna godiya Habu Oga kantin sauƙi daga Dabai a jihar Katsina. Muna godiya masu kallon mu ga lambar wayar na aka akwatin talabijin ɗinku, kuna iya shigowa cikin shirin domin bayyana naku ra'ayin dangane da abin da muka tattauna. A wato kundeji shi wato a mai kira na farko kundeji yanda ya bayyana ra'ayinsa dangane da wato abubuwa guda biyu, musamman ma rashin shigo, rashin fitar da kaya wato daga Najeriya, yadda kwantenoni za a ringa kawo su gida, wato jiragen ruwa su zo su kawo kaya Najeriya amma su tashi komawa wato babu kaya din, wanda ya kamata a ce 'yan Najeriya su ma sun fitar da nasu kaya din. To ya yi kuma tsokaci dangane da ra'ayin wato shi a kansa akan magatun maganar jihar Niger da dai makamantansu. To ranka da ban san ko za ka yi tsokaci akan wannan magana ta bai kira na farko ba kafin wani kiran ya shigo.
Eh to ai kamar ya tabbatar ya jaddada abin da nake faɗa ne.
Na'am.
Kuma musamman na ya fi ƙarfafa akan na jihar Niger da maganan shigo da kaya a koma empty. To abu ne wanda muke ta faɗakarwa mutane. Ya kamata kamar da shi yadda ya faɗa, ko tumatir da ake noma nan, tunda kamar ƙasa irin su Saudiya da wasu ƙasashe suna buƙata, su ma consumer ne irin mu ai.
Na'am.
Su a kai musu ne. To tunda su ma a kai musu ne, mu ma a ɗeba a kai. In ka ga abin da ake ɗebawa a sa a jirgin ruwa ya tafi a bar Najeriya, shine wa'annan ma'adinan. Wa'annan ma'adinai da ake ta har haka ana sasa mana ramuka a wajejenmu, to su ne wa'annan ma'adinan ne kawai ake ta ɗebawa ake tafiya da shi.
Na'am, bari mu je mu kira na gaba. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkanku da rana, Usman Abdu yana kira daga Kano.
To barkanka dai Malam Usman.
Kamar yadda na ji babban bako ya magana akan wannan gwamna da yake bai yadda a sa wata riga ba kamar babbar riga da sauran kayayyaki ba sai dai kwat. To shi ni abin da yake ban mamaki da gwamnoni, wani isa gwamna yake ɗaukar ma'aikaci kamar wani abokin gabarsa. Ai wannan wani abu ne na rashin tunani. Ka zo ka samu mutum da al'adarsa ka ce kai ga al'adar da ka kawo ta dole a yi, saboda kawai kana tunanin kai gwamna ne abin da kake so haka za a yi. Ai ba mulkin kama karya ke a ƙasa ba, mulki na siyasa. Ka zo ka ce kai ga abin da kake so lallai. Kuma na ji babban bako yana magana cewar kamar yadda i wannan sai su kai shi kotu, kamar yadda kuma gashi a Kano a gwamna ya zo ya yi rusau za a ɗibi kuɗin al'umma a bayar, ba wannan ba za ta yi ba babban bako. Yadda ya rushe da shi da ubangidansa Kwankwaso su za su biya wannan kuɗin rusau. Babu wani kuɗin al'ummar za a ɗiba a Kano a biya wannan kuɗin rusau ɗin. Ko da ma an ɗiba, idan sun sauka za a zo a bi diddigi sai sun biya wannan kuɗin. Ai ba yadda za a yi mai shan magani daban mai cuta daban. Kai rusau kuma ka ɗibi kuɗin mutane ka biya, ba za ta yi wannan. Saboda haka ni kiran da nake da gwamnoni su rinka tausayawa ko kuma su rinka tunanin kujerar nan ta wa'adi ce. An zaɓe ka, ka kyautata jama'a ka tafi. Haka yake faruwa wata jiha ka zo ka tadda gwamna wai ya ce ya kori ma'aikaci. Akan me za ka kori ma'aikaci? Wai saboda wancan ya ɗauka kai baka yadda ba, saboda ba ɗan jiha ba ne, shi da ya ɗauka ba gwamna ba ne. To ya kamata mutane su rinka tunani kuma suna jajircewa idan aka ce ai ba su ce ba za su yadda ba wallahi. Ko za a yi me za a cika ce baka yadda ba. To dole nake babban bako fata alkhairi, a tashi lafiya, sai an jima ku.
To muna godiya Malam Usman daga jihar Kano, muna godiya da wannan taka gudumawar. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Haji Abdul Fatah.
Na'am.
Abu Ogani ya sake dawowa.
To barka da sake shigowa.
Yauwa, na ji kamar wannan da ya bugo waya Malam Usman daga Kano yake cewa gwamnatin jihar Kano an ce za ta biya kuɗi, yake cewa ya kamata a ce a matsa shi ya biya kuɗi a cikin aljihunsu. To ai ita gwamnatin tumbin giwa da duk abin da gwamnati ta yi a cikin aljihun talaka gabaki ɗaya ke karewa na gwamnatin gabaki ɗaya. Kuma shi gyaran da aka yi, mutum zai iya yin abu, mutum zai iya yin ayyuka da daman su. Yanzu ko ba ka na wannan gwamna na jihar Kano, ina da ayyukan da gwamna da ya yi na jihar Kano a yanzu, shi Ganduje aikin da ya yi shekara 8 Shi wannan gwamnan da ya zo a wata 6, to ya biya maki aikin da ya zo ga baki ɗayan shi. To kullum a riƙa duba alkhairin mutum, ba sharrin da ya zo shi ƙwaya ɗaya tal ba. In ma sharrin ne misali kenan ko, to a riƙa duba wannan, a ringa jifa da wa'annan abubuwan, amma aka duba yawan alkhairin da ya zo da shi. Shi Usman dan adawa ne, baya duba irin alkhairin da wannan gwamna ya zo da shi.
To ai ra'ayinsa yake faɗa ai.
Eh, ai ko ra'ayi ne, ai ana so ka yi adalci. Ka ga mu ba ɗan jiha ba ne, amma kusan ko da yaushe mu muna mu'amalar jiha ne, kuma muna cikin jiha ne, ko an ce ina cikin jihar Kano.
To muna godiya, muna godiya Habu Oga Kantin Sauki.
Amma in ka ji irin yadda mutane suke irin yadda mutane suke Usman shi ma ya kai adalci. Ku tashi lafiya.
To muna godiya. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam. Barkan ku da aiki, Abdul Fattah.
To Hajiya, barka da shigowa daidai wannan lokaci.
Ya kan gidan talabijin mai albarka.
To alhamdulillah, muna godiya.
Allah mu da tare da ku.
Amin ya Allah.
Rashin tattalin arzikin ƙasar nan kowa ya sani rashin tsaro ne. Rashin tsaro shi ya ja komi, shi ya dagwalgwala komi, shi ya dagwalgwala dukkan al'amuran da ke cikin ƙasar nan. Inda za a samu tsaro, kaga da an kowane ya koma gidan shi, dama ɗan wanda suke ƙauye sun yi son su zauna ƙauyensu. Saboda noma da kiwo da abu sana'o'in da suke yi ƙanana da su suke tafiyar da al'amuransu. To inda a ce an samu tsaro a ƙasar nan, wallahi komai da ya daidaita. Da gwamnatin nan ganewa za ta kawo tsaro kamin ta muƙaddamar da komi shi muke so. Saboda dama ai in kana ƙauye baka dogara da wani abu ba, mutum da ba ruwan sha, ba wutan lantarki, ba wani asibiti ƙwararre, ba makarantu na kirki, to kaga a ƙauyawa su ke zaman kansu kenan. Yan birnin ma a wannan lokacin ya suka ƙarshe, ballantana wanda aka ce yana ƙauye. To inda za mu samu tsaro, komi da ya daidaita a ƙasar nan. To kuma abin ba zai yiwu ba kenan, tunda ana zargin akwai wasu manya-manya a cikin wannan harka. Inda babu, ai da tuni sun yi kilo yarin din wannan abu. Abin da muke ta faɗi kenan kullum kwanan duniya, abin da muke faɗi kenan, inda ba hannun manya, wallahi ya aka sanya bom a wannan gadar biri ta ko ina tudun biri, ya aka je aka sanya musu wanda ba za su iya tura wannan tukanan ba, ya je ya bombin din wa'annan 'yan ta'adda cikin daji. Abinda muke ta magana tun kenan. Mu mun san gaskiya akwai matsala a cikin Najeriya. Akwai matsala a cikin Najeriya ba kamar nan jihar Arewa. Ce wani wai yan menene ana gudun wannan informants, in an kashe 'yan bindiga ta yaya informants za su samu damar su je su hidi wani matsala? Ai ba yadda za su yi su da wanda suke ma aiki an riga an kashe shi. To an kashe su, to ya za su je su wani abu? Duk wannan duk wani formalities ne kawai. Mu dai muna kallon gwamnati, mun sa mata ido da talakawa. Kuma wani forms da ake cewa ana cikawa, ni na ba su shawarar su je su nemi ɗan gudun hijira su giggina masa gidaje wanda suka baro gida da an kashe masu gidajensu, su nemi 'yan gudun hijira su ba su wannan forms a cika masu, su ba su tallafin 50,000 50,000 ɗin. Ya yi sauƙi da su ba a wani inda su zo cikin gari su ba da, saboda ɗan gudun hijira sun fi mu buƙatar wa'annan abubuwan. Wallahi in ka ji nan akwai Katsina wa'anda su mangal ɗin nan suna taimaka ma mutane ƙwarai da gaske, da wani kusa da daidai Katsina, in ka ga taron da ake yi na an sa abinci, wallahi sai ka ce duk garin na an zo wurin. Wallahi mutane suna cikin matsala, ga abubuwa suna damiya, kuma wai a ce wai ba a iya maganin su, ko da gangan gwamnati ke wannan abu. Ita ta san ta biya ma kanta buƙata, amma ba ta san ta biya ma talakawa ba. Kuma ni abin da nake ba wannan daga ƙarshe, abin da nake ba mutane masu bugowa, kowane koyar faɗi ra'ayin shi, ka bar shi ya faɗi ra'ayin shi, ba sai wai ka soke shi ba, a'a, shi ya ga wannan ra'ayin ne mashi. To don haka ba zancen suka, ka ƙyale kowa ya faɗi ra'ayin shi. Shi ke na ku huta lafiya. Allah ya yi mana jagoranci, ya tabbatar mu da alkhairi.
To amin ya Allah, muna godiya Hajiya Salamatu daga jihar Katsina tare da wannan gudumawa taki Tare da fatan masu sauraron mu a duk inda kuke da masu kallon mu, a musamman maganar Hajiya na ƙarshe ɗin nan cewar kowa ya bayyana na rasa ra'ayin, ba sai ka soki wani ba dangane da ko kun samu wato sabanin wato ra'ayi da dai makamantansu. Wannan shirya kan ba kowa dama ne ya bayyana ra'ayinsa a lokacin da ake kira. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
To barka dai, da wa muke tare kuma daga ina? To an samu matsala ta sadarwa, tare da fatan zaki sake kira a karo na biyu. To a ranka daɗe, ka dai ji wasu daga cikin kiraye-kiraye a gurguje, duk da ma dai to ga dai wani kira din ya ƙara shigo mana, bari mu je ga kira na gaba. Na'am, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ana magana da Monday Mando.
To barka da shigowa. Ina
Magana da
Na'am.
Ba abin da muke buƙata da muke tsaro. Tsaro shine kan gaba. A yanzu maganan da muke, wallahi in muke baka wannan labari. Mutanen garin Mando kusan rabi su cikin hijira sun bar garin. A nan karamar kuma Dungwar kuma wallahi tsakaninmu da karamar hukuma, tsakaninmu da duka duka bai wuce pole 20 ba. Kuma ga muka haifar matsala ya yi yawa. A kawo matsala idan zaman lafiya zai samu. To muna godiya da Kaftan TV da abubuwan da suke yi, Allah ya saka da alheri.
Amin. To mu ma muna godiya ƙwarai da gaske da gudumawar da kuke bayarwa. To muna godiya da addu'a da kuma fata alheri da wato jinjina da kuma ƙarfafa gwiwa. To ranka dai ka ji daga wasu cikin wasu kiraye-kiraye.
Ne kamar wannan mai magana na ƙarshe da ya magana harkan tsaro. Inda ya je farkon shirin na faɗi wasu jihohin da na ga gwamnatin tarayya ta ɗau himma ta kuma tura gwanayen harkan tsaro, 'yan sanda wanda suka zama kwamishinonin 'yan sanda a wa'annan jihohin. Na yi misali da Kaduna da Zamfara da ita karan kanta Kano. Na faɗi gwarzayen kwamishinonin 'yan sanda ne da aka kai, na kuma roƙi 'yan ƙasan su ba su goyon baya saboda a samu dan sanda ba zai cimma burinsa ba in ba goyon baya. Kuma kada su yarda su 'yan sandan su shiga harkokin siyasa, su yi focusing akan ayyukansu, saboda tsaron nan shine komai. Idan ba tsaron nan ba za mu zo nan ma mu yi wannan shirin ba. To zaman lafiyar nan shine komai. Kuma ƙaramin ministan tsaro ya ce insha Allahu za a yi maganin abun kafin nan ba da dadewa ba. To tun da za a yi maganin abun nan, mu yi ƙoƙari mu ba su goyon baya, kada mu dinga ce a ina ko ba zai yiwu ba. Na biyu, wannan maganan wannan hajiya da ta faɗa, wata mutane a dinga barin su su faɗi ra'ayinsu. Kamar wanda ya magana daga Kano, wani ya sake dawowa ya buga ya ce kaza, ra'ayinsa ne ai. Kai ba dole ne ya maka da mu da muke kan ake wani ma kan zagin mu ma.
Kwarai da gaske.
Zai ce kai kaza ne, kai kaza, amma to yake ka ɗauka da ka wayar wa mutane kai su fahimci abu. To zagin ba komai ba ne, amma a dinga barin mutane su faɗi ra'ayinsu. Ni ba ɗan Kano ba ne, ni ba ɗan Kaduna ba ne, ni ɗan Bauchi ne. Rayuwa na nake yi a nan Abuja. Ni ɗan Bauchi ne. To amma abin da ya shafi Kano, ya shafi Kaduna, ya shafi Zamfara, duk ya shafe ni. To dole ne in abu ya shafi waɗannan gudun shaga dole in sa baki.
Matsayinka na ɗan ƙasa.
Kullum nakan kiyaye ma maganar sa batun siyasan a jihar, musamman na jihar Kano. Kullum nakan faɗa ba tare da na kama sunan wani ko na ce akwai wasu yara da in komai girman ka, in ka taba ubangidansu za su ci maka naka mutunci. To da ba na son wani ya zage ma'aifina don na san darajansa. To shi yasa nakan kiyaye abin nan. Su kuma irin horar da su da aka yi, Suka samu kenan.
horar da suka samu.
Tunda akwai wani malamin da na ji yana cewa wani ma a cikin magoya bayan wani dan siyasan har Ubangiji ma ya tuhumi Ubangiji, wa iyazu billahi, saboda mai gidansa.
Subhanallah.
Da na ji wannan abu ba daɗin faɗa, ba daɗin kuma ka ji, saboda mai gidanka ka yi wa Allah fito na fito, ka yi wa Allah zanga-zanga saboda mai gidanka, da kai da mai gidan Allah ya yi ku. Kuma ita wannan mulkin siyasan, wanda kake zagin da wanda kake yanzu haka, wasu su ma ba su taba ganin wanda suke ta mutuwa a kansa ba, sai dai su gan shi a hoto. Kuma har zai gama huɗu ko takwas sai dai su gan shi a hoto. Ba abin da ya haɗa ka da shi. Mu kuma waɗannan duka abokananmu ne. Ka gama tsayanka, ka gama zagin, mu kuma je mu same su. Ba ɗan Kano nake ba, sai in ci moriyan shi gwamnan Kano fiye da kai ɗan Kano.
Kwarai da gaske.
Amma ba zai hana ni in ya zo ya yi abin da bai dace ba in ce ba zan faɗa ba. Ai rusau da yayi ba mu ce laifi ba ne, amma ba a bi dokoki ba.
Ai ba akwai dokan ƙasa. Gwamna ne ya bayar. Idan ya bayar ba bisa ka'ida ba, babu dokan da ya ba wani gwamna kawai kwana 3, 4 da kama ofis ka je ka rushe. Dole sai ka sa kwamiti, an yi bincike, sun kawo rahoto. Wani ana cikin kwamitin zai je kotu ya kawo evidence cewa shi sa yayi kuma ya gina ga aikin da yi. Da ka rushe gara ka ƙwace. In ka ƙwace, sa haya a yi ta biya. A rushe barna ne, barnan dukiya, kuma addinin Musulunci ya hana. Ni kuma ina kyautata zaton cewa Abba musulmi ne, domin mun yi sallah da shi a Area 11 a masallacin Juma'a, to na tabbatar cewa musulmi ne. To musuluncin kuma ya hana shi wannan abun. Ba yadda za ka yi ka barnata dukiya. Duk yadda Ganduje ya bayar, in ya bayar ba bisa ka'ida ba ne, kai ka bi bisa ka'ida ka ƙwace, ka bi bisa ka'ida. Kwana 3 dai ban yi tsammanin akwai kwamitin da ka sa har suka baka rahoto a matsayinka na mai girma gwamna, har ka ba da approval har a je a rushe ba. A waɗannan kwanakin yayi kaɗan. Akalla a ce kayi wata 5, 6, ka yi study ɗin abin, ka tabbatar cewa wani ba a zalunci wani ba. In ma za a ɗauki kuɗin jiha ne a biya wasu kuɗaɗensu da suka yi, za ka rushe, sai a biya su diya, tunda ba laifinsu ba ne, saya suka yi, gwamnati kuma ta ba su, kuma gwamnati ba ƙarya ba ne. Tunda gwamnati ne ta ba su kuma gwamnati ba ƙarya ba ne, to sai ka bi dokoki, ka tabbata cewa an bi doka wajen ba su ko ba a bi ba. In ba a bi ba, ba laifinsu ba ne. Wanda suka ba su nan suna raye, kuma akwai hukuma, akwai kuma hukunci. A kai su kotu, sun ɗauki abu sun bayar ba bisa ka'ida ba, a hukunta su. Inda aka gina ba a bisa ka'ida ba, bai kamata a yi gini ba, sai ka biya diyya, tunda ba laifin magini ba ne, gwamnati ne ta bashi, sai ka biya diyya, a biya shi hakkinsa, a rushe gurin. A rushe gurin. In gurin bai cancanta a yi gini ba kuma aka bayar aka yi gini, tunda ba shi Yawa, a rushe.
magudanar ruwa.
In gurin bai cancanta ba, a bi doka. Mu muna kira ne a bi doka. Tunda dokar ne ta za ka zama gwamna, ba duka dukan mutanen Kano kai har ka je kawo kujerar ka ce ni ne gwamna ba. Doka ne ta sa, doka ne ta tabbatar da kai, doka ne ta rantsar da kai, kuma da ka riƙe Kur'ani ka ce za ka yi adalci wa kowa ba tare da sani ko rashin saninsa ba. Za ka yi adalci, za ka kare mutuncin kowa. To wanda za ka kare mutuncin sannan dan jihar Kano har da Ganduje a ciki. Yana daga cikin wanda ka rantse da Allah cewa za ka kare masa mutuncinsa da dukiyansa, kuma ka rantse duk mutanen Kano za ka kare su. To tun da ka rantse da Allah, ka an kira ka, ka ambaci sunanka, ka ce kai ka rantse da Allah za ka kare su. To idan ka zo Ganduje ya yi barna, ya ba da abin da bai kamata ba, to sai ka bi doka ka ƙwace abin nan daga ya bayar wanda bai cancanta ya bayar ba, ka kuma hukunta shi, ba ka hukunta wanda suka saya ba. Amma na ji wani a cikin jagororinsu yana ce mun gaya musu ko mutum ya gina gida mai hawa 50 ne za mu rushe, suna da kunnen kashi ne. A'a, ai ba kunnen kashi ba ne, doka ne za ka bi, doka ne za ka bi ka rushe. Idan yau suka gama a ce Abba ya bi doka, ya je majalisa sun ba da approval, ya kai kotu, kotu ta amince cewa a je a rushe, an yi gini ba bisa ka'ida ba, ba wanda zai iya challenging din Abba. Amma ba a bi doka ba. Kwana 3 zuwa 4 kawai ka sa bai ka tafi, ba ka fara abu ba kawai sai rusau. In ka rushe, ba rushe ba mu ce wai ka ni ban san gurin ba, ban taba zuwa ma gurin ba. A an bi ka'ida ne, shine mu muke dubawa. Idan ya bi ka'ida, wanda Ganduje baya bayar ba bisa ka'ida ba, kai kuma ka zo ka bi ka'ida ka yi, lada ma za ka samu. Tunda Abba musulmi ne, kuma na yadda musulmi ne, mun yi sallan Juma'a da su a Area 11 a masallacin Juma'a, sai na yadda musulmi ne, kuma na yadda.
Na honorable, a gurguje bari mu kalli abu guda ɗaya kafin mu da shi kuma za mu karkare shiri. Waɗannan matsala na tattalin arziki da kuma shafi durƙushewar masana'antu, wani hanya za a bi domin farfado da waɗannan masana'antu?
Watan hanyar da za a bi na farfado da masana'antu shine a tabbatar da tunda masana'antunmu sun dogara kashi 80 akan wutan lantarki, a tabbatar da kuɗin wutan lantarki, a tabbatar da kuma masu kamfanoni nan za su iya biya wutan lantarki. Don in ka sa wutan lantarki ya yi tsada ainun, to zai shafi abin da mu ma za mu saya. Su ba ruwansu, suka saya da tsada, da tsadan za su sayar. Yawa, to sai a duba a tabbatar cewa an tabbatar tun da kashi 80 ko mai yin shushe yana buƙatar wutar lantarki, to a tabbatar cewa da wutar lantarki ya tabbata mai kyau kuma mutum zai iya biya. Wanda zai iya biyan nan shine za a samu sauƙi. Amma duk a dinga ce Ƙasa ta dinga zama cewa ba ta da cikakken wutan lantarki, mutane na sayan diesel su ta fama da janareto, gashi yana ɓata yanayi, janareto na ɓata yanayi.
Na'am.
To a samu cikakken wutan lantarki.
Mm.
Idan aka samu cikakken wutan lantarki, kamar wannan hajiya da ta yi magana na ƙarshe da ce 50,000 50,000 da ake bayarwa mutane a birni tallafin nan, ko ni ban goyi bayan wannan abu ba.
Na'am. Ta aka matsayin tallafi.
Wato waɗannan akwai fa wa'yansu fa da a ƙauyuka in ka ga yadda 'yan Boko Haram da kuma 'yan kidnappers da 'yan noma haram suka daidaita su, su wa'innan mutanen sun fi bukatan taimako fiye da mu da muke birni, sun fi bukatan kulawa fiye da mu.
Suka ɗaiɗaita su.
Wa'innan kuɗin shine na yi magana kwanan baya na ce taimakon da aka yi gidauniya na kaiwa Falasɗin.
Na'am.
Mun san Falasɗin suna cikin wani mummunan hali kuma suna cikin wani damuwa, amma fa muna da waɗanda suka fi 'yan Falasɗin shan wahala a nan gida Najeriya. Falasɗin duniya ta damu da su.
Mm.
To mu waɗannan gidauniyan da Sheikh Ahmed Gumi ya yi, aka tara kuɗi da wasu malamai da wasu ƙungiyoyi da aka buɗe wasu wajen gidauniya a kai, tun da Sheikh Ahmed Gumi ɗan Zamfara ne.
Mm. Na'am.
Gumi dai na san a Zamfara take kuma ƙaramar hukuma ce.
Mm.
To me zai sa ya yi irin waɗannan gidauniyan a taimaka wa mutanen Zamfara? A taimaka wa mutane, ba wai na kushe kaiwa Falasɗin ba ne. Falasɗin duniya ta damu da su kuma duniya za ta yi abin da su, amma muna da waɗanda suka fi Falasɗin fa shan wahala, musamman a jiharsa na Zamfara.
Mm. Na'am.
Tun shi haifafen Kano ne, girman Kaduna, amma ɗan ainihin jihar Zamfara ne, tunda ma'aifinsa uba ne mana gaba ɗaya.
Mm. Na'am.
Ma'aifinsa muna ganin kimansa da mutuncinsa. To tun da waɗannan gidauniyar da suka yi na a kai wa Falasɗin, ba ina koshewa ba ne, amma muna da Falasɗin mu ma a nan waɗanda suke bukatan waɗannan, musamman a Zamfara, musamman a Kaduna, musamman a Katsina, musamman a Sokoto.
Mm. Na'am.
Suna bukatan irin waɗannan gudumawan, suna bukatan mai girma sarkin musulmi, shine shugaban al'ummar musulmin Najeriya gaba ɗaya, ya yi ƙoƙari a yi irin waɗannan gidauniyan da ake kai wa Falasɗin, a yi wannan gidauniyan a taimaka wa waɗannan bayan Allah. Wallahi wasu abin an kashe mai gidan, an kashe kowa, ko mai gidan na tsare, suna zaune suna neman abin da za su ci, a taimaka musu.
Mm. Na'am, ta wannan haka yake Honorable, muna godiya da amsa wannan gayyata da kai, muna godiya ƙwarai da gaske da irin gudunmawar da kake ba mu a duk lokacin da muka neme ka. Masu kallon mu, za mu dasa aya ana a dukkanin cikin shirin namu, sai kuma wani makon idan mai kowa mai komi ya kai mu. A madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, sunana Abdul Fattah Hassan da na shirya na kuma gabatar, sai bakon nawa Honorable Umar Musa Gital, masanin tattalin arziki mai kuma sharhi da fashin baki akan al'amuran yau da kullum. Sai kuma abokan aiki da suka taya ne shirin ya zo muku, sai kuma mai lura da shirin shugaban sashen Hausa Umar Muhammad Gombe, nake mana fatan mu tara da ku ranar Litinin da misalin ƙarfe 1 na rana domin ganin wani sabon shirin. Da haka nake mana fatan mu wani cikin ƙoshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.